Kishiyata, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Hajara ce ta ce, "A'a, ƙawata lafiya kuwa me yake faruwa? Kar dai tashin alƙiyama ne ya taho zai same mu a hanyar zuwa gidan boka ni Hajara." Wani irin tashin ƙiyama kuma Hajara? Kar ki yi mana mummunan fata mana. Ko dai hadari ne ya haɗu a garin? Wani irin hadari kuma? Kin manta damunar ba ta zo ba? Idan ba tashin ƙiyama ba me ya kawo wannan duhuwa haka? Ni fa babu abin da nake gani wallahi. Kina ina kawo hannunki mu riƙe juna, kar mu je mu yi karo da bishiya. Hannun suka riƙe gam. A'a, ƙawata na ji kin matse mini hannu fa, ɗan sassauta mini riƙon. Ai ni ma kin matse ni sosai, ga hannunki tauri wallahi. Suna cikin wannan maganar suka ji an fara juwa-juwa da su, kamar ba za a bar su ba. Tun suna ganin abin wasa ne har suka fara ihu. Ihu sosai suke wanda kowa zai iya jin su, amma babu wanda ya san suna yi. Ga amai da suka rinƙa kelayawa saboda juwa-juwar da ake da su. Sai da aka tabbatar an galabaitar da su sosai ta yadda motsi ma ba za su iya yin mai ƙarfi ba, aka sake su yarab kamar kayan wanki a ƙasa. Wayyo bayana ni Hajara. Sun ɗauki tsawon awa 2 a wajen ba su farfaɗo ba, banda numfashinsu da kake gani za ka ɗauka ma ba sa numfashi. Sai da iska ta kaɗa su sosai tukun suka ƙarasa farfaɗowa, suna rungume juna, domin kuwa yanzu babu duhun ko kaɗan, sai dai yamma da ta fara yi. Hajara ce ta ce, "Ƙawata, gida zan koma wallahi ba zan ƙarasa wajen mai allon ƙarfe ba, sai dai ki ƙarasa ke kaɗai. Kin ji bayana kuwa? Ina tunanin na karye a ƙashin bayana ma." Haba ƙawata, yanzu wannan abin da ya faru har ya kai ki ce za ki koma gida, kamar ba aminan juna ba Hajara. A'a wallahi ba zan tsaya a riƙa majaujawa da ni ba, a karairaye ni a banza. To waye ma ya yi mana wannan mugun abun? Kin san fa wajen mai allon ƙarfe za mu je. Kika sani ko aljanun shi ne ya turo suka yi mana haka? I to haka ne kuma. To mu je dai, amma gaskiya ni dai na tsorata. Tafiya suke yi amma tafiya ta ƙi ƙarewa. Sun yi tafiya mai nisa ba tare da sun ankara da inda suke ba. Tafiyar da bata fi ta minti 30 ba daga titi, sai ga su tun ƙarfe 3 suke gararamba har 6 na yamma ba tare da sun kai wajen mai allon ƙarfe ba. Kai, ƙawata, wallahi na gaji. Me ya faru ne? Ina rumfar mai allon ƙarfen? Ko dai ya canza waje ba tare da mun sani ba? Na ga ba mu kawo ba. Ina wannan ɗan ƙauyen da muke wucewa shi ma na ga babu shi. To wallahi kin gani dai nan babu alamun komi a wajen. A'a, ƙawata kalli inda muke tafiya fa. Na ga yashi ne sosai ba ƙasa ba. Inna lillahi. Ke Hajara ina muke ne nan? Ai irin ƙasar Nijar ce fa mai yashi. Hannu kawai Hajara ta ɗora a kai ta fara zabga kuka. Ita kam ta shiga uku. Ina suka kawo kansu da yammar nan? Su da suka je ƙauye me ya haɗa su da yashi kuma? Maman Abdul waje ta samu ta zauna ba tare da ta iya furta komi ba, sai tunanin da ta faɗa mara ma'ana. Dabarar ciro wayarta ne ya zo a ranta, don haka ta yi maza ta laluba jakar, sai dai ba ta ganta ba. Hajara ina jakata na duba waya mu ga inda muke, kin san ana gani ta map. Ke kika san shi, ni ban san inda jakarki take ba. Kin zo da ita ne? Au ashe da riga mai aljihu na zo. Laluba aljihun ta yi ta fiddo wayar, tana dubawa ta ga babu network babu alamar shi, no service kawai. Don haka ta ɗora hannu a kai ta ce jakar uba, Hajara mun shiga uku. Tashi ki gani zama ba namu ba ne, mu koma baya inda muka fito kawai, don wallahi na fara jin tsoro. Hafsa bayan sun isa gida sosai Abbanmu ya yi mamakin ganin mu tare, amma ganin kamar ran kowa a ɓace ya sa ya yi shiru, yana jiran su sauka daga fushin sai su yi mishi bayanin abin da ya faru. Ga kuma abin da ya ba shi mamaki, ganin Hafsat da yaro, to nata ne ko kuwa? Ko da yake, ya za a yi 'yarsu ta haihu ba tare da sun sani ba? Ai ba zai yiwu ba, bari dai su huta tukun. Sai magariba Yusuf ya tashi, alhamdulillahi ya samu sauƙin jikin sosai, sai ya ji shi kamar wani sabon mutum. Sani dama yana kusa da shi, don haka shi ya taimaka mishi ya yi wanka, ya kawo mishi abinci ya ci. Sai da ya ɗan ji ƙwarin jikin shi tukun ya gabatar da sallolin da suka kubce mashi. Bayan ya idar ya ce wa Sani ya kira mashi Rashida, bai ce mishi ba ta nan ba, don ya ɗan leƙa ɗazu ɗakin nata aka ce mishi ai ba ta nan, to ya yi tunanin ba nisa ta yi ba, don haka sai ya koma domin ya kira ta.
Yaran dai ya ƙara iskewa suka ƙara tabbatar mashi da lallai ba ta nan fa ba ta dawo ba. Bai yi mamaki ba don ya san yadda ta ci uwar dukan nan dole za ta sake sabon shiri. Ya san za ta iya sabunta sabon aiki a kan Hafsat har ma da ahalinta, tunda cikin danginta ne aka samu wacce ta duke ta, don haka dole ya san yadda zai yi ta shigo gidan yana nan, yadda zai tarwatsa abin da ta ƙunso a cikin jama'a. Shi idan so samun shi ne ma Yaya ya sake ta kawai, wallahi, don wannan matar ba ta ƙaunar shi kwata-kwata. Ɗakin ya koma ya ce, "Yaya ba ta nan ta fita." "Ban gane ta fita ba, da izinin wa ta fita gidan nan bayan ko sadakar uku ba a yi ba?" "To ni dai ban sani ba, yaran ne suka faɗa mana ta fita ita da ƙawarta Hajara." "Shi kenan, ina Hafsa take?" "Yauwa wai ni sai nake jin kamar wani sabo, kamar an canza ni, haka nake ji. Mene ne yake faruwa ne? Ga Hafsa sai na ji kamar na daɗe ban ganta ba." Sani fita ya yi niyyar yi amma yana jin haka tsabar daɗin da ya ji bai san sanda ya dawo ya zauna ba yana dariya. "Yaya me ka ce?" "Ban gane me na ce ba. Ina Hafsa na ce? Kira min ita tunda ita waccan ba ta nan." Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Shi ne abin da Sani yake ta maimaitawa, yana ɗaga hannu sama yana jero godiya ga Ubangiji. Sakin baki Yusuf ya yi yana kallon shi, kafin ya ce, "Ina fatan dai lafiya kake ba shaye-shaye ka fara ba, ji abin da kake kamar wani zararre." "Yaya ba za ka gane ba, amma dai yanzu za ka ji dalilin wannan farin cikin nawa. Wanda na tabbatar idan ka ji abin da ya faru, sai ka ji kamar ka shaƙe kanka da kanka ka mutu." Tiryan-tiryan ya fara ba shi labari kamar yadda Hafsa ta ba su. Ɓangaren su Maman Abdul kuwa, sun yi tafiyar da su kansu ba su san iya adadinta ba, amma har yanzu ba su samu gari ko guda ɗaya ba. Ga shi ƙishirwa ta ishe su, ga yunwa, ga gajiya, ga dare ya yi. Hajara ta tsine wa Maman Abdul ya fi sau a ƙirga, ba ta kula ta ba sai dai ta ce kowa da buƙatar da ta kawo shi, ba ni kaɗai na zo ba. "Ƙawata yanzu a wannan halin da muke ciki ta ina za mu tsaya wani faɗa da cacar baki, kawai mu samu mu gane inda muke tukun, shi ne abin fata. Amma muna cikin wannan uwar dokar dajin yaushe za a tsaya wani rikici?" Kuma fa haka ne, ni wallahi na gaji, ga dare ya yi yanzu ya za mu yi, ga ƙishirwa kamar zan mutu, gaskiya na yi da na sanin tafiyar nan. Ina ji Baba ta ce ma Ayuba ba ta jin daɗi, ya ɗan yi mini magana na yi mata abinci, amma haka na tsallake ta na taho, ga shi nan na zo inda ban sani ba, saboda son zuciya irin namu. Insha Allah idan na koma gida babu ni babu mai allon ƙarfe, ba zan ƙara zuwa inda yake ba. Na haƙura kawai zan yi zaman aurena domin neman lada. Ni ma ƙawata haka nake tunani gaskiya, tunda dai dama shi ne mai yi mana aikin, kuma kin ga yadda rayuwa ta juya da mu, wallahi da ba mu zo ba. Magana suka ji ana yi daga can nesa da su sosai, har ma suka hango hasken fitila, sai dai kamar da tazara a tsakaninsu, amma duk da haka sun yi farin ciki, don haka cike da murna suka tunkari wajen. Domin har sun jiyo ƙamshin gida, sai dai a idanuwansu ne suke ganin hasken kamar kusa da su, amma sai da suka shafe awa ɗaya suna tafiya ba su kai wajen hasken ba, kuma suna jin maganar mutane a kunnuwansu fa, don haka ba su sare ba suka ci gaba da tafiyar, duk da gajiyar da suka yi. Sun yi taɓas, su ba abin ka tausaya musu ba, ba su tausayin kansu. Ai kuwa sai wajen ƙarfe 10 na dare suka isa wajen hasken, sai dai sun yi da na sanin zuwa wajen, domin kuwa wasu gungun ɓarayin daji ne da suke tare hanyar da ke tsakanin Nijar da Libya. "Ƙawata, wallahi waɗannan kamar ɓarayi fa," cewar Hajara. "Wallahi ni ma haka na gani. Inna lillahi ina muka faɗo ne mu da muka zo ƙauye? Mu juya ƙawata kar mu ƙarasa." "Dole mu ƙarasa sai mu roƙe su abin da za mu ci da ruwa su taimaka mana." Ai kuwa muna ƙarasawa ba su jira jin komai daga wajenmu ba, take suka yi ram da su. Sa'ar da suka ci sun ga a cikin ɓarayin mutum biyu suna magana da Hausa, sauran duk Faransanci suke yi. Nan suka caje su Maman Abdul babu abin da aka samu jikinsu sai 50,000 wanda za a kai wa boka, sai kuma wayar Maman Abdul ɗin. Mai jin Hausar ne ya ce, "Daga ina kuke cikin wannan daren?" Baki na rawa Hajara ta ce, "Wallahi daga Funtuwa muke, don Allah ku taimaka mana da ruwa ƙishirwa muke ji." Dariya wani ya ɓaɓɓake da ita ya ce, "Lalle ku ƙananan ƙwari ne, tunda kuka biyo hanyar nan babu guzuri, Kuma ga ku fes da ku da alama za a huta da ku sosai. Kai bar dai, a kai mun su ɗaki ga ni nan shigowa yanzu. Ka ba su ruwa da abinci su ci su farfaɗo yanda zan ji daɗin hutawa yanda ya kamata. Don girman Allah oga ku taimaka mana, wallahi makuwa muka yi mu fa daga Funtuwa muke, mun je ƙauyen kusa da garinmu ne wajen biki, shi ne muka gan mu a nan, don Allah ku taimaka ku nuna mana hanya, wallahi ba mu da komi, mu koma gida. Ke ba na son dogon magana, kike maganar gida ai kun zo gida, a nan za ku mutu domin kuwa nan ne gidanku, kada ma ku sa ran fita wannan saharar, domin duk inda za ku je zagaye take da ɓarayin daji irinmu, don haka ku daina hango kanku a gida, nan ne gidanku. Oga don girman Allah ku taimaka mana, don Allah, nan ina muke don Allah? Hajiya nan kuna kusa da bodar Nijar ne da Libya. Hannu Hajara ta ɗora a kai ta zunduma wani uban ihu, wanda ya sa saharar amsawa, sai dai ta yi a banza, domin babu mai jin ta, ballantana mai ceto a wajen, ko ma an ji su babu wanda zai zo, saboda ba wani abin damuwa ba ne ga mutanen da suka saba bin hanyar. Kuka sosai Yusuf yake bayan ya gama sauraron bayanin da Sani ya yi mishi, shi ma Sanin hawayen yake sharewa na tausayin ɗan uwan nashi, na rashin dacen mace da bai yi ba, wacce kuma ya dace ɗin ga abin da ya faru da ita. Yusuf bai yi magana ba, kukan dai kawai yake yi. Sai da ya yi mai isar shi da kanshi ya yi shiru, kafin ya ɗago ya kalli Sani ya ce, "Kana nufin duk ni na aikata waɗannan abubuwan? Kana nufin Hafsa aka yi wa wannan cutar da raina a duniya? Kana nufin amanar da na ɗauko ban riƙe ta ba? Kana nufin ni ne wannan zaluncin da kaina? Tabbas sihiri gaskiya ne. Ubangiji ya yi mana tsari da mushrikai. Na yi da na sanin sanin Rashida a rayuwata. Na yi da na sanin auren mushrikar mace mai cutar da bayin Allah saboda son zuciya irin nata. Tashi ka kai ni wajen Hafsat ina buƙatar magana da ita a daren nan." Yaya ai sai dai ka yi haƙuri, na manta ban faɗa maka ba ma, iyayenta sun ji abin da ya faru da ita da suka zo mana gaisuwar Inna, sun tafi da ita, kuma yadda mahaifiyarta ta.